أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara mu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, yadda kuka ga na rubuta, raddi ne zuwa ga Mai Bushira. Raddi ne zuwa ga Mai Bushira da kuma nasiha ta yi tsoron Allah, da kuma nasiha ta yi tsoron Allah. Akwai wani kilif ɗinsa wanda yake yawo, ƙiyayyarsa ga mu ahli sunna ta sa har zai iya kaucewa abin da yake cikin littattafai a rubuce na ilimi. Ƙiyayyarsa ga mu ahli sunna ta sa ya san abu zai nuna shi bai sani ba, ya fito a wata siffa ba ta malami ba. Wallahi wannan abin takaici ne wallahi, saboda kawai a'a ta ƙarfi sai ya saba wa ahli sunna, ta ƙarfi sai ya soke su. Kuma yanda nake faɗi koyaushe, irin ku dattijai wallahi kamata ya ku koma gefe. Wannan ya nuna cewa ɗariƙa kam gaskiya bata ci nasara ba. A ce irin ku su za su yaƙi a kan ɗariƙa shekaru 30, ƙila 40 da suka wuce, a ce ba za su huta ba, a yau ma su ne za su yi wa ɗariƙa yaƙi. Kaga ai babu ci gaba, wallahi ba ci gaba. Ai kamata ya a ce yanda kuka kai kuka ja shekarun nan, kamar irin ka Malam Mai Bushira da Malam Uwaisu, wallahi aibu ne, aibu ne, wallahi aibu ne a ce Malam Lawan shi zai sa ku a gaba ko ku zo ku ne masa raddi. Wallahi aibu ne, aibu ne, kuma tozarci ne wallahi Allah gare ku. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma wannan ya nuna cewa ɗariƙa bata ci nasara ba. Inda ɗariƙa ta ci nasara, yanda kuka dage kuka yi ta koyarwa, to kamata a ce kun haifi ɗalibai waɗanda za su iya tarewa. Amma a ce a jiya ku tare, yau kuma ku ne kuke tarewa, kuma akwai yiwuwar gobe ma ku za ku tare. To ina amfanin koyarwa yake? Ina ɗaliban ko ba su iya ba? Shi yasa na ce wato ɗaliban waɗannan bayan Allah ɗin wallahi ba ku yi kirki ba. Wallahi ɗaliban Malam Uwaisu, wannan ya nuna ɗumama benci kawai kuka zauna kuke yi har kuka bar shi ya fito shi yake yi. To ina ilimin da ya baku? Haka ɗaliban Mai Bushira aibu ne gare ku. Jiya su yi muku faɗa, yau ma su yi muku faɗa. To ina ilimin da suka koya muku? Ko ba su koyar da ku ba ne? Ko ba ku iya ba ne? Sannan kuma kada wani ya ce a'a ai mu ɗalibai ne, mu kaza kaza karatu muka sa a gaba, ai kaza ba ma shiga hayaniya. A malaman ka kenan suka shiga? Kai kafi malaman ka hankali kenan? Kai kafi su sanin ya kamata kenan? Su suka shiga? Kawai dai abin dai amsa guda ɗaya ce cewa ɗariƙa ba su koyar da ɗalibansu ilimi ba. Umma sun koyar to daƙiƙan ɗalibai suka samu kawai shi ne. Ni yanzu malami ya koyar da ni, amma yanzu shi zai yaƙi ni in koma in yi shiru. To ina ilimin da ya bani? Ina amfanin ƙarar da rayuwarsa da ya yi? Kenan babu amfanin ƙarar da rayuwarsa da ya gurin koyar da ni kenan. To amma dai a gurguje Ku bari dai mu ga mai bushira ɗin nan dai me yayi. Ku bari dai in danna muku ku ga mai bushira ɗin nan me yayi. Saboda kawai kin ahli sunna, saboda kin ahli sunna kawai, yana malami sai ya fito a wata sifa, abin da ya sani sai ya yi inkarinsa, abin da yake cikin littattafai sai ya nuna babu. Ya ku ji abin da yake cewa.
Wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Daga bakin manzon Allah. Wayannan su ne arkanul imani, rukunan imani kenan daga bakin manzon Allah. Waye ya tambaya? Mala'ika Jibril tambaye shi. Sannan akhbirni anil isani, ban labari ne. Yace to akhbirni an amaratiha, bana alam me alamanta. Annabi ce anta lidal amatu rabbataha wa anta tara al-ufata al-qurata al-ala ri'a sha yatadawu. To sai ga shi an kawo mana wani abun kuma daban ba wannan ba. Sai ka zo ka ce da kai da akwai wani abu wai wato tauhidi, a tauhidin da akwai tauhidin rububiyya, yawa, da akwai tauhidin uluhiyya, da akwai tauhidin asma wa sifat. Wannan amma baka san shi ba to kai mushriki ne. Kuma annabi bai koya mana wannan ba. Ba wanda ya sai ga maka cewa manzon Allah ya koyar da wani tauhidi, ya ce wannan shine tauhidin rububiyya. Kuma wannan tauhidin rububiyyar ma abin da ake cewa wai wannan tauhidin rububiyyar ai kafirai ma suna da shi. Kaji dan Allah da annabi. Tauhidin rububiyya ai kafirai sun yi imani da wannan tauhidin. Allah ya aiko annabawa da shi gaba ki ɗaya. Duk annabawa akan haka Allah ya aiko su. Akan haka Allah ya aiko su gaba ki ɗaya annabawansa. Tun daga kan annabi Adam har zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi ajma'in. Kowa tauhidin rububiyya ne, sai dai uluhiyya shiga ciki, na asma'u sifat shiga ciki, amma rububiyya ne. Za ku kowane annabi sai yake rabbana, tun daga annabi Adamu da suka ci wannan abin nan bishiya, ta suka yi rabbana zalamna anfusana, ya ubangiji mu shine rububiyya, rabbana zalamna anfusana, ya ubangiji mun zalunci kanmu. Annabi Nuhu da ya kira mutanensa ya ce rabbi inni da autuhum jiharan, ya ubangiji na kira wasu a bayyane. Rabb, annabi Nuhu ke faɗa. Kowane annabi rabb, rabbana atina, rabbana la tuzigh qulubana, rabbana. Sannan ai ce wai me wannan tauhidin, wai wannan tauhidin wai shine irin na kafirai. Allah kiyaye. Wallahi duk wanda zai wannan hanyar ya kashi shi a banza auki. Tauhidin rububiyya a ce a danganta shi wai kafirai suna da shi irin sa wannan tauhidi, wallahi ƙarya ne. Kowa ya faɗa wallahi ƙarya yi manzo Allah. Duk annaba wannan billahi azim da rabba aka aiko su, rabbana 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 dukkaninsu. Zaka kusan wannan yau abin da yake yawo a ƙasar mu tauhidin rububiyya, in ba ka da shi ka zama mushriki, dan mushrike suna da shi, wallahi ƙarya ce. Ba su da tauhidin rububiyya. Tauhidin rububiyya shine tauhidin da Allah ya aiko annabawansa kaf da shi, kuma duk na uluhiyya din da kowa ya ciki zai shiga. Inda wannan tauhidin shi ne ake so, da mala'ika zai tambaye manzon Allah me ya tauhidin rububiyya, sai tambaye shi sai ya faɗa. Manzon Allah bai san wannan tsarin ba, sahabbansa ba san tauhidin rububiyya da uluhiyya da waye ba, tabi'ai ba su san wannan ba, tabi'i tabi'i ba san wannan ba. Wai kawo wannan? Wai kawo? Wani malami ne ya fara ƙoƙari, sunansa Ibnu Battah, Ibnu Battah al-Hanbali, shi ya fara yin wannan ijtihadi. Idan ya ijtihadi ne tsakaninsa da Allah, shi da Allah. Kadan yayi ne zai ɓadda mutane, shi da Allah. Daga nan Sheikh Sani Ibn Taymiyyah shi ma ya ɗauka. Daga nan Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab shi ma ya ɗauka. Amma aslan wallahi tunanin kuskure ne kusan wannan. Allah shi ne shaida. Mun zo a wurin karatun Maulidi wanda Malam Ilyas yake haɗawa, mun gaya muku har ga Allah cewa wannan tauhidin manzo Allah bai koyar da shi ba. Gashi na karanta muku hadisin da manzo Allah ya koyar da tauhidi, babu wayannan a ciki. Kuma su suke cewa duk abin da manzo Allah bai koyar ba Biɗa ce, shirka ne, kaza kaza. To wannan bai koyar da wannan ba. Manzo Allah ya koyar da cewa ma huwa islam ya faɗa da bakinsa mai tsarki, ma huwa iman ya faɗa da bakinsa mai tsarki, ma huwa ihsan ya faɗa da bakinsa mai tsarki. Kuma ya gama bayani, ya gama bayani. Taraktukum ala al-bihijjatil bayda lailuha kana hariha, na bakku akan addini ne haske da dare da rana. A bayanin manzo Allah duk ɗaya ne. Ya riga ya haskaka mana duk abin da zai yi bayani ya kai mu ga Allah ya yi mana. Ba mu buƙatar bayanin kowa bayan bayanin manzo Allah, bare ma a cikin tauhidi babu. Mutum ya tsaya a nan gurin, an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Kana faɗan wannan shikenan. Man salla salatana, duk wanda yi sallah irin sallar da muke yi, wasta qabala qiblatana, ya fuskanci alqibla mun ji manzon Allah, wa akala zabihatana, yaci yankan da muke yi, muke yanka mu ce bismillah, yaci wannan yankan, yace fa zalika almuslimu allazi lahu zimmatullahi wa zimmatu rasuli. Wannan shine musulmi wanda yake da alƙawarin Allah a wuyansa da alƙawarin manzon Allah a wuyansa. Fala tahfiru Allah fi zimmati, kakku yadda ko ware ku ce masa kafiri ko ku ce masa mushriki, ka ga masa wannan daga bakin Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Saboda ka duk wani bayani za a yi mutum kakka yadda ana gaya maka to wannan tauhidin uluhiyyar nan da waye annabi ne ya koyar, sai to ba kayanka zan koma annabi mun bayani ya gaya mun mala'ikan Jibril Allah ya aiko shi ya tambaye shi ya mun bayanin wannan, ba ruwana da naka. Bayan Allah wannan shi ne abin da yake ci yau. Mun mutum ya sake ya koma ga Allah da wannan tauhidin ya bata ka tashi cikin shi wallahi kwar kansa. Ka je wa Allah kana tunanin cewa ga wani tauhidi wanda ya aiko wa annabawa da shi, kuma ka ce wai kafirai ma sun yi wannan imani. Subhanallah. Wai saboda in sa'alta man khalaqa samawati wal ardi ya yaquluna Allah, kaji dan Allah. Sai kuma suke tauhidin rububiyya, suke tauhidin rububiyya da Allah ya halicci bayan sa ba gaba kida muna alamar zar sai da su alastu bi rabbikum, haka Allah ya ce da mu gaba ɗaya kafin.
To ina ganin kamar yadda kuka gani ƴan uwa,
da suka ci wannan
akwai abun ban takaici, wallahi akwai ban takaici kuma akwai abun ban tausayi. Yanzu irin wannan dattijo, wallahi sai dai ka ji tausayinsa, wallahi sai dai ka tausaya masa, Allah sai dai ka tausaya masa. Kuma gaskiya inda a ce daula ce ta musulunci, inda a ce daula ce ta musulunci, to ya shiga halin ikhtilati ne gaskiya, da ba za a bar shi ya ringa karantar da al'umma ba. Saboda in ka duba za ka ga dattijo ne, shekaru sun ja, shekaru sun ja. In ka tsaya ka kalla da idon basira za ka fahimci akwai matsala. In ka kalla da idon basira za ka fahimci akwai matsala. To irin wa'annan tausaya musu ya kamata mu yi da kuma yi musu addu'a da nasiha da haskaka musu. Yanzu kaga abu ya ɗauko tiryan tiryan yana kowaye ya faɗi ƙarya yake ko kaza kaza kaza. To alal haƙiƙa ya san wannan karatun, kawai ya mantar da kansa ne da gangan, ko ya nuna bai sani ba ne da gangan, amma wallahi ya sani. To mu koma
Ko aljan ko waye shi.
Mu koma daga farko mu ji shi don mu masa adalci.
Sai ga shi an kawo mana wani abun kuma daban ba wannan ba. Sai ka zo ka ce da kai da akwai wani abu wai wato tauhidi, a tauhidin da akwai tauhidin rububiyya, yawa, da akwai tauhidin uluhiyya, da akwai tauhidin asma wa sifat. Wannan amma baka san shi ba to kai mushriki ne.
To daidai nan wato akwai wata shubha da malam mai bushira ya sa, yace wai in baka san shi ba kai mushriki ne. To gaskiya malama ba haka suke cewa ba, saboda abin da ake so shine kai aiki da shi. Wani ko da bai san cewa a'a wannan tauhidin sunansa tauhidin rububiyya, ko da bai sani ba, wani ko da bai san wannan tauhidin sunansa tauhidin rububiyya ba, amma ya aiki da shi a aikace ya tsira. Abin da ake nufi shine yin sa a aikace.
Kuma wannan karatu ne ya zauna Malam Mai Bushira don ya wawaitar da hankalin jahilai su fahimci kamar wani sabon abu aka kawo cikin musulunci. Wannan kuma ba wani sabon abu ba ne, abu ne akwai shi, ba abin da aka ƙara. Daga cikin abubuwa wanda ake tabbatar da hukunci ko abu a shari'a, akwai abin da ake ce masa alistiqra. Shi kuma alistiqra malama sun aminta da shi, shine kayi tasaffuhi na juz'iyat ɗin abu don ka tabbatar da wani hukunci. Kamar yanzu ala sabilil misal, istiqra shi ya tabbatar wa da malaman fiqhu cewa idan mace tana da ciki ba ta al'ada, akan gane mace tana da ciki idan al'adar ta ɗauke. Wannan istiqra ne, an bibiyi mata ne sai aka ga haka. Wanda al-istiqra akwai tam akwai naqis, wanda wannan duk karatu ne sananne. Ba wai wani abu ake zuwa a je a ɗauko a wani waje a kawo a sashi a cikin musulunci ba, a'a, ana bibiya ne cikin musuluncin sai a ga menene Allah ya tabbatar a cikin musuluncin, a duba can, a duba can, a duba can, a duba can, sai a ce abu kaza ne Allah ya tabbatar. Kaga ba wani abu ba ne daga waje aka ɗauko aka kawo shi. Kamar a misali irin karatu na Mai Bushira, irin karatu nasa na rikitar da jahilai wannan da yayi. Yanzu da Allah shi bai yadda Alƙur'ani izifi 60 ba ne, ni ban yadda Alƙur'ani izifi 60 ba ne, wanda ma bai yadda Alƙur'ani izifi 60 ba ne jahili sunansa. To ina ayar da Allah ya ce Alƙur'ani izifi 60 ne? Ina hadisin da manzon Allah ya ce Alƙur'ani izifi 60 ne? Babu. Istiqra shi ya tabbatar da shi. Amma yanzu in an ce Qur'ani izifi 60 ne, wani abu aka ɗauko a wajen musulunci dama aka kawo shi cikin musulunci, ai akwai shi daman. Qur'anin aka bibiya sai aka ga izifi 60 ne, da haka sai aka aminta aka yadda aka san izifi 60 ne. Ai ba wani abu ba ne aka ɗauko aka sawo shi a cikin addinin, bibiya ake yi. To shi yasa ta wannan hanyar ne sai malama suka bibiya sai suka ga tauhidin nan guda uku ne nau'insa, wa'ansu ma nau'i biyu suke cewa, wa'ansu ma nau'i biyu suke cewa. Kuma abu ne na ijtihadi wanda duk mai hankali ya karɓa, duk malami ya karɓa, sai dai son zuciya. Ijtihadi ne in mai shi yayi, ai dama akan duba ne, in yayi daidai a karɓa, in bai yi daidai ba sai a ban masa. Kai ma kaddara ka ce a'a tauhidin nan fa akwai wani, to sai ka kawo mana inda ka ga wannan sai a karɓa. Inda ka gan shi a cikin shari'a cikin musulunci ake cewa ake nufi, shikenan sai a ce eh gashi akwai kanuna a cikin shari'a. Ba wani fa abu ba ne, wannan karatu ne na rikitar da jahilai kawai yake yi. In mutum yana jahili bai san inda aka dosa ba sai da ci sabon abu aka kawo, cewa ai an raba, an ce tauhidul rububiyya, an ce tauhidul uluhiyya, an ce tauhidul asma'i was sifat. Ya faɗi maganganu wanda waɗannan maganganun yana iya komawa zagi zuwa ga sahabban manzon Allah, amma ku bari ya fara faɗin maganganun sai kuma mu koma mu ga, mu karanta asar na sahabbai. Tsaya mu ji ya faɗi sannan sai mu koma.
Kuma annabi bai koya mana wannan ba. Ba wanda ya sai ga maka cewa manzon Allah ya koyar da wani tauhidi, ya ce wannan shine tauhidin rububiyya. Kuma wannan tauhidin rububiyyar ma abin da ake cewa wai wannan tauhidin rububiyyar Ai kafirai ma suna da shi. Kaji dan Allah da Allah. Tauhidin rububiyya. Ai kafirai sun yi imani da wannan ne Allah ya aiko annabi.
To kaji ya ce wai tauhidin rububiyya wai kafirai ma sun yi imani da shi. Haka ne, sun yi imani da shi. Sahabbai ne suka nuna mana da tabi'ai. Shi yasa wato nace ƙiyayyarsa ga ahli sunna ce ta sa ya rufe ido, ya fito a bai san komai ba, tare da cewa ya sani. Ya mu koma za mu nuna cikin asar sahabbai su ne suka faɗi, kafirai sun yarda da wannan. Tabi'ai su ne suka faɗi, kafirai sun yarda da wannan. Amma tsaya ga littafi, wannan littafin sufi ne, littafin sufi ne na Imamu Suyuti. Tafsiri ne yayi. Kaga Imamu Suyuti sufi ne, saboda kada in kawo wani a ce ba wahabi ne. To tsaya ya tabbatar mana sahabbai da tabi'ai su ne suka ce kafirai sun yarda da wannan tauhidin. Ga wajen kuma. Gashi cikin wannan littafin na Imamu Suyuti, Ad-Durr al-Mansur fi tafsir bil Ma'thur. Gashi cikin wannan na Imamu Suyuti cikin suratu Yusuf. In muka duba gashi cikin suratu Yusuf, in muka duba gashi aya ta 106, aya ta 106, daidai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Za mu karanto asar, za mu karanto gashi. Da ya zo yana tafsirin wannan ayar, ya zo yana tafsirin wannan ayar, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Gashi mu faro daga nan, ko mu faro daga nan daidai nan. Gashi daga nan ya ce wa akhraj Ibn Jarir, Ibn Jarir ya fitar. Ku yi haƙuri da Allah, tsa'in ɗora yanda za a ringa gani tartar, saboda ka san malam mai bushira dattijo ne, kila in ba mu haska masa ba sosai ba lallai ne ya gani ba. Ku tsaya da Allah mu bi shi a hankali, dattijo ne, sai an bi shi a hankali an haska masa zai gani. Saboda haka ku dan bari da Allah mu bi shi a hankali sannan mu haska masa. Malam mai bushira, ku mu bi shi a hankali sannan mu haska masa. Mu bi shi a hankali sai mun zuƙo shi, mun yi zoomin ɗin abin. To bai yi zoomin ba, amma ba matsala, zan ringa nunawa ɗaya bayan ɗaya. Malam mai bushira ya ce kuma wai an ce kafirai sun yi imani da shi, ya ce ƙarya ne, ya ce ƙarya ne. To gashi wannan littafin na Imam Suyuti, wannan littafin na Imam Suyuti gashi. Idan muka je gashi cikin suratu Yusuf, cikin suratu Yusuf, cikin mujalladi na 3, cikin suratu Yusuf aya ta 105 zuwa 106, mu faro daga nan. Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna 'alayha wa hum 'anha mu'ridun wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. To daga nan mu fara. Yace wa akhraj Abu Shaykhi an ad-Dhahhak wa ka'ayyin min ayatin qala kam min ayatin fis sama'i ya'ni shamsaha wa qamaraha wa nujumaha wa sahabaha wa fil ardi ma fiha min al-khalqi wal anhari wal jibali wal mada'ini wal qusuri. Yake cewa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce Wa ka'ayyin min ayatin, ya ce ai Imam Dhahak ya ce kan min ayatin fis sama, ya ce da yawa nawa ne na daga aya cikin sama, na daga alama da take nuna samuwar Allah cikin sama. Yace ya'ani yana nufin shamsaha, rana wacce take cikin wannan saman, wa qamaraha, da wata aya ne da yake cikin wannan saman, wa nujumaha, da taurari da suke cikin wannan saman, wa sahabaha, da gajimare na wannan saman. Yace wa fil ardi, sa'an nan a kuma ƙasa, ma fiha min al khalqi, abin da yake cikin ta na daga halitta, wal anhari wal jibali, da ƙoramai da duwar watsu, wal mada'ini, da birane, wal qusur, da manya-manyan gini. Sai ce wa akhraj Ibn Jarir, ya ce Ibn Jarir ya fitar, ya ce Ibn Jarir ya fitar, Ibn Jarir ya fitar, wa Ibn Abi Hatim, da Ibn Abi Hatim shima, wa Abu Shaykh, da Abu Shaykh, an Qatadata, daga Imamu Qatada, qala ya ce fi mushafi Abdullahi, cikin mushaf na Abdullahi, ga yanda shi kuma aka karanta: wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamshuna alaiha. Sai ce was sama'u wal ardu, ya ce sama da ƙasa, ayatani, ayoyi ne, azimatani, masu girma guda biyu. Yace wa akhraja Ibn Jarir, Ibn Jarir dai ya fitar, wa Ibn Abi Hatim, da Ibn Abi Hatim, wa Abu Shaykh, da Abu Shaykh, an Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas, muhallin shahid, an Ibn Abbasin, daga Abdullahi dan Abbas, fi qaulihi, cikin faɗin Allah. Tsaya mu ji Abdullahi dan Abbas. Wa ma yu'minu aktharuhum billahi, ya ce mafiya yawan su ba sa imani da Allah, illa wahum mushrikun, face suna masu shirka. Qala, sai Abdullahi dan Abbas ya ce salhum, tambaye su, man khalaqahum, wane ne ya halicce su, wa man khalaqa as-samawati wal arda, kuma wane ne ya halicci sammai da ƙasai? Fa yaquluna Allah, sai su ce ma Allah ne. Sai ya ce fazalika imanuhum. Abdullahi dan Abbas ya ce wannan shine imaninsu. Mushrikai ne fa, kafirai ne fa. Fazalika imanuhum, wannan shine imaninsu. Dan ka gane kafirai ne, sai ya ce wahum ya'buduna ghayrahu, su din suna bautata wani Allah kuma. Kuma ya ce fazalika imanuhum, gashi ya ce imaninsu kenan. Wannan shine tauhidin rububiyya din. Man khalaqahum, man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne ya halitta sammai da ƙasai? Wannan shine tauhidin rububiyya din, tauhidullahi bi af'alihi, ifradullahi bi af'alihi. Wannan aikin Allah ne, al-khalq. Gashi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce su din su ne wa Allah shirka, kuma gashi ya ce suna da imani, suna da tauhidi kenan. Tauhidin kuma tauhidin
Ba wannan shine tauhidin nasu. Malam mai bushra Ibn Abbas ya ce fazalika imanuhum, ma'anar abin da yake nufi fazalika tauhiduhum kenan, wannan shine tauhidin nasu. Daga Abdullahi dan Abbas a cikin littafin Sufi na Imam Suyuti, Ad-Durr al-Mansur fi Tafsir bil Ma'thur, gashi cikin mujalladi na 3 cikin suratu Yusuf, Aya ta 106, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun, daga Abdullahi dan Abbas. Gashi shafi na 59 ya ce wa akhraj Ibn Jarir, Ibn Jarir ya fitar, wa Ibn Abi Hatim da Ibn Abi Hatim, wa Abu Shaykh da Abu Shaykh, daga ina? An Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas, fi qaulihi, cikin faɗin Allah, wa ma yu'minu aktharuhum billah, mafi yawan su ba sa imani da Allah, illa wa hum mushrikun, face suna mushrikai, suna masu shirka da Allah. Qala, ga Abdullahi dan Abbas sai ya ce, salhum, tambaye su, man khalaqahum, wane ne ya halicce su? Wa man khalaqa as-samawati wal arda, wane ne wanda ya halicci sammai da kasai? Fa yaquluna, sai su ce Allah, Allah ne. Sai ce fa zalika imanuhum, wannan shine imanin su. Sai ce wahum ya'buduna ghayrahu, dan ka gane mushrikai ne, kafirai ne, sai ce kuma suna bautata wani Allah. To fa zalika imanuhum, ya ce wannan shine imanin su, yadda da cewa Allah kaɗai shi ya halicci sammai da ƙasai, ai shine tauhidin ai. Haba malam mai bushira, ai kaɗai ta Allah shine tauhidi. Ko a'a kana so ne ka ce a'a ba Allah ne kaɗai ya halicci sammai da ƙasai ba? Dan haka kenan da waɗannan mushrikan suka ce Allah ne ya halicce su, in ji Abdullahi ɗan Abbas, da suka ce Allah ne ya halicci sammai da ƙasai kuma shi kaɗai fa sun yadda ba shi da abokin tarayya gurin halittar. To ba sun yi tauhidi ba kenan? Menene tauhidin ai? Ja'alu shay'i wahidan, ka sanya abu guda ɗaya, masdar ne ai na wahada yuwahhidu tauhidan ai. Haba malam mai bushara, kiyayyaka ga sunna, ga ahli sunna, kar ta sa ka rufe ido ka gigice saboda kawai kun zauna da malam Lawan, kun ji ba ku ji daɗin abin da ya faffaɗi ba, so kuka ku kama shi sai kuma bai kamu ba, wannan ya muku zafi kuke ta fitowa, kuma fitowar a maimakon ku fito da wani abu sai kuma ku fito ku waɗi babu nauyi. Yanzu ga Abdullahi ɗan Abbas yana cewa fazalika imanuhu, yadda cewa Allah ne ya halicce su imaninsu kenan, yadda cewa Allah ne ya halicci sammai da ƙasai imaninsu kenan. Sai ce wahum ya'buduna ghayrahu, su ɗin kuma suna bautata wani Allah, mushrikai kenan fa. Malam ya ƙara kawowa ya ce wa akhraja Sa'id ibn Mansur, wa akhraja Sa'id ibn Mansur wa Ibn Jarir wa Ibn al-Munzir wa Abu Shaykh عن عطاء في قوله وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون. Daga Ata shi ma gashi ya faɗi, ƙala ya ce kanu ya'lamuna anna Allah rabbuhum wa huwa khaliquhum wa huwa raziquhum wa kanu ma'a zalika yushrikuna. Sahabbai ne suke faɗi amma ka ce ƙarya ne. Ga abin da Ata ya ce, kanu ya'lamuna, ya ce su ɗin sun kasance suna sani anna Allah rabbuhum, cewa Allah rabbu ne nasu, mahalicci ne nasu. Dan ka gane ma'anar rabbu malam mai bushira, sai ya ce ma wa huwa khaliquhum. Kaga rabbu din kenan ai, wa huwa khaliquhum shine ai tauhidin rububiyya din, aikin Allah kadaita shi wajen wannan aikin. In baka gane rabbu ba, da ya ce annallaha rabbuhum, su din kafirai sun kasance suna sanin cewa Allah ne ubangijinsu, sai ya ce ma wa huwa khaliquhum, shine mahaliccin su, rabbu din kenan. Wa huwa raziquhum, shine mai azurta su, rabbu din kenan. Sai ya ce wa kanu ma'a zalika, su din sun kasance tare da haka yushrikuna, suna yin shirka. Kaga sun san Allah shi ya halicce su shi kadai, tauhidin kenan ai. Amma malam mai bushra kawai duk sai ka zubar da wannan abu. Malam ya ci gaba da bayani, Imam Suyuti ya ce wa akhraja Ibn Jarir, Ibn Jarir dai ya fitar, wa Ibn al-Munzir da Ibn al-Munzir, wa Ibn Abi Hatim da Ibn Abi Hatim, an Mujahid, ga tabi'i Daga Mujahid fi qaulihi, cikin faɗin Allah, wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. Ga abin da ya ce. Qala Imamu Mujahid ya ce imanuhum, imanin su su kafirai, qauluhum shine faɗin su, Allahu khalaqana, Allah ne ya halicce mu, wa huwa yarzuquna, shike azurta mu, wa yumituna, shike kashe mu. Sai Imamu Mujahid ya ce fa haza imanun, bi ma'ana fa haza tauhidun, wannan imani ne. Sai ce ma'a shirki ibadatihim ghairahu, tare da shirkar da suke wa Allah na bautarsu ga wani Allah, inji Imamu Mujahid. Yanzu dan Allah ka duba ka gani cikin tafsirin fasufi ba Imamu Suyuti, daga sahabbai suna cewa wannan shine imanin mushrikai, imanin kafirai. Allahu khaliquna, Allahu raziquna. Gashi mushrikai daga sahabbai, daga tabi'ai, amma sai ka nuna uwa duk baka san wannan ba, kawai saboda a'a kinka ga ahli sunna. Shi yasa nace wallahi irin waɗannan dattawa wallahi tausaya musu ne nake. Rayuwar ta zo ƙarshe, kuma wannan ke nuna cewa lallai ɗariƙa bata ci nasara ba, kuma ɗaliban waɗannan bayin Allah gaskiya ba ku yi abin da ya dace ba. Jiya su yi muku faɗa, yau su yi muku faɗa, ina amfanin karantar da ku da suka yi? Wannan tafsiri kenan na Imam Suyuti. Shi yasa da malam mai bushire yake cewa ƙarya ne kuma, to yanzu meye zai faɗi game da abin da na karanto daga Ata, daga Abdullahi ɗan Abbas?
Wannan in ma baka san shi ba, to kai mushriki ne. Kuma annabi bai koya mana wannan ba. Ba wanda ya sai gaya maka cewa manzon Allah ya koyar da wani tauhidi, ya ce wannan shine tauhidin rububiyya. Kuma wannan tauhidin rububiyyar ma abin da ake cewa wai wannan tauhidin rububiyar ai kafirai ma suna da shi. Kaji dan Allah na Allah.
To kun ga dai sahabbai ne suka tabbatar gashi kafirai ma suna da shi. To mu koma menene shi tauhidin rububiyya din? Shi fa a shari'a fa in ka zo da abu, abu ne mai sauƙi fa a shari'a. Idan ka zo da abu kace kaza, dubawa ake a gani akwai a ciki. Mu koma mu ga menene tauhidin rububiyya din. Eh, meye tauhidin rububiyya din? Gashi. Tsaya mu ga menene tauhidin rububiyya din. Gashi tauhidin rububiyyati gashi nan, huwa ifradullahi bi af'alihi, shine kadaita Allah da ayyukansa. Da Allah kafire ba sa kadaita Allah da ayyukansa. Ba aikin Allah ba ne halitta. Gashi kuma Abdullahi dan Abbas ya ce suna cewa Allah ne ya halicce su. Halitta ba aiki ba ne, ba su tauhidin rububiyya din ba. Gashi mun karanto cikin tafsiri na Imam Suyuti. Haba baba mai bushira, haka kawai da idanka kamar yadda kanka makawan ƙarfi da yaji. Ifradullahi bi af'alihi, ta Allah da ayyukansa. Mushrikai sun yadda Allah ke saukar da ruwan sama, shi ke kashewa, shi ke rayawa, shi ke ba da lafiya, shi ke azurtawa, shi ke halitta. Kuma gashi sahabbai sun tabbatar. Menene shi kuma tauhidul uluhiyya din? Gashi wa ifradullahi bil ibadati, ta Allah da bauta. Shin ba wajibi ba ne a ta Allah da bauta? Shi kadai ake bautatawa. Shine fa tauhidin fa. Menene kuma tauhidul asma'i was sifat? Wa ifradullahi shine ta Allah bima samma wa wasafa bihi nafsahu fi kitabihi wa ala lisani rasulihi. Shine fa abin fa da aka ce fa, da abin da Allah ne ya ambata fa. Allah ne ya ambata, ba kawowa ake ba fa daga baya ko daga wajen shari'a fa. Ifradullahi bima samma, shi Allah din, wa wasafa, shi Allah din, bihi nafsahu, kuma a ina? Fi kitabihi. Ba fa wani guri fa aka je aka ɗauko wani abu ba fa.
Ballantana a ce ai bid'a aka yi malam mai bushira. Fi kitabihi aka ce cikin Qur'ani. Wa ala lisani rasulihi cikin hadisi malam mai bushira. A shine fa aka samu wannan. Shi yasa nace to in so ai kake yi a ce ai ina manzon Allah ya ce ifradullahi bil ibadati shine tauhidin rububiyya, ina manzon Allah ya ce ifradullahi bil ibadati shine tauhidul uluhiyya, ina manzon Allah ya ce kaza ka, to sai mu ce ina manzon Allah ya ce alqur'ani izifi 60 ne. Kawo ayar ko kawo hadisin da manzon Allah ya ce alqur'ani izifi 60 ne baba mai bushira. Kana da wannan ayar ko kana da wannan hadisin, amma ka yadda izifi 60 din ne ma. Kai rashin yadda izifi 60 ne ma jahilci ne. Wannan yana daga cikin ma'alumin min ad-din bid-darurati, sai ka san alqur'ani izifi 60 ne. Ma'alumin min ad-din bid-darura ne. To amma kawo hadisin, kawo ayar, amma ka yadda ai. Istiqra' shi ya tabbatar da shi, tasaffuhi akai na juz'iyat sai aka tabbatar da izifi 60 ne. Shi sa ba wani abu ba ne sabo. Shi yasa nace irin wannan karatu na su baba mai bushira karatun rikitar da jahilai ne. Amma duk wanda ya ji wannan bayanin nawa to ya san dai kawai kila ko ka ce ƙiyayyar baba ga ahli sunna, ko ka iya cewa duk da yake zai yi tsauri a ce son zuciya, kila ko ka iya cewa zafin zaman da suka yi da malam lawan ne shine har yanzu ba su wuce ba. Takaicin zaman da suka yi da malam lawan ne, ka iya cewa shine wannan. Damuwa na zaman da suka yi da malam lawan shine wannan. Tunda da ai baba mai bushira ai baya haka, baya fitowa social media ya ringa haka. Amma tunda aka haska su so ɗaya ba su ji daɗi ba, shine suke ta sawa ana hasko su a gurare. Duk sun bi sun tayar da hankalinsu. Mutum ɗaya ne fa, mutum ɗayan nan kuma kila kun haife shi, duk ya sa kun rikice. Ko ina ɗalibanku suke oho. To gashi nan sahabbai ne suka faɗi, sun ce mushrikai gashi imaninsu kenan, imaninsu kenan, Allah ne ya halicce mu, imaninsu kenan. Shi yasa to irin wannan ilimi ne ai ke tabbatar da abubuwa baba mai bushira. Mu koma kalmar rabbu, ai an danganta tauhidin rububiyya ne, ar-rububiyya ai daga rabbu ne. To mu koma mu ga asalin kalmar menene, menene ma'anarta. Ga abinda ma'anarta yake, tunda mu ne muke ta bayanin at-tauhid. Wannan littafin sunansa at-tauhid. Tsaya mu ji abin da yayi bayani. Yace mafhumu kalimatin rabbi fil qur'ani was sunnati. Mafhum na kalmar rabbu a cikin alqur'ani da sunna to shine. Sai ya ce mafhumu kalimatin rabbi fil kitabi was sunna, abin da kalmar rabbu take nufi cikin alqur'ani da hadisi. Sai ya ce ar-rabbu fil asli, kalmar rabbu a asali masdaru rabba yarubbu, masdaru rabba yarubbu, masdar ne na rabba yarubbu, bi ma'ana nasha'a shay'a min halin ila halin ila halin tamam. Ma'anar rabba yarubbu shine nasha'a shay'a, ya kirkira abu, ya samar da abu. An gane, min halin daga wani hali, ila halin zuwa wani hali, aikin rabbi kenan. Ila halin tamam zuwa ga halin cika. Tun daga haifarka duk aikin rabbu ne, tun daga tasowarka duk aikin rabbu ne, har zuwa girmanka duk aikin rabbu ne wannan. Sai ce yuqalu, akan ce a larabci rabbahu wa rabbahu wa rabbabahu.
Akan ce rabbahu, akan ce rabbahu, akan ce rabbabahu. Sai ya ce falafzu rabbi, lafazin rabbu, ya ce masdarun musta'arun lil fa'ili. Sai ya ce wala yuqalu ar-rabbu bil itlaqi illa lillahi ta'ala al-mutakaffilu bi maslahati al-mawjudat. Amma idza udifa ar-rabbu fa innahu yuqalu lillahi wa li ghayrihi. Sai ya kawo misali, rabbil alamin, rabbukum wa rabbu aba'ikum al-awwali. Yace yuqalu rabbud dari. Sai ya kawo shi shi ma, udhkurni inda rabbika fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih. Ya ƙara kawo irji ila rabbika, amma ahadukuma fayaski rabbahu khamra. To asalin kalmar rabbu mu koma, wallahi baba mai bushra, wannan karatun ina ganin gaskiya ka wahal da ni baba mai bushra, wallahi ka wahal da ni. In ban zo na yi wa al'umma bayani ba sai ka dora musu kamar wani abu aka kawo cikin musulunci ma, da haka kamar bid'a za a yi. Amma baba mai bishira dakata, zan nuna ma na bid'a, na kafircin ma zan nuna ma cikin littattafan dariƙa. Kaga dai wannan ai ba wani abu aka ƙara ba ko, kuma wannan dai ba kafirci ba ne ko, ce akai kaza ne sai aka duba aka ga kaza ne. Amma tunda ka ba mu aiki ba matsala. Mu koma akarmukallahu. Ibn al-Anbari ga abin da yake cewa, an gane wannan magana tana cikin az-zahir, tana cikin az-zahir. Ga abin da Imam Ibn al-Anbari yake cewa, ya ce ar-rabbu, ya ce kalmar rabbu, ya ce yanqasimu ila salasati aqsamin, ya ce yana kasuwa zuwa kaso uku rabbu. Sai ya ce yakunu rabbul malika, yakunu rabbu, rabbu yana kasancewa almalika, mamallaki. Kaga idan aka ce rabbil alamina, malik kenan, mamallakin su, mamallakin halittu. Sai ya ce wa yakunu rabbu, sa'an nan rabbu yana kasancewa as-sayyidal muta'a, shugaba wanda ake yi wa da'a. A ma'anarsa kenan. Sai ce qala Allahu azza wa jalla fayasqi rabbahu khamra. Kaga wannan as-sayyid shugaba kenan, al-muta' wanda ake wa biyayya, wanda ake wa biyayya. Shi yasa ma sai istidlali fayasqi rabbahu khamra, ai ya ce ma'anahu, ma'anarsa fayasqi sayyidahu, sai ya shayar da shugabansa. Ka kalmar rabbu kenan. Sai ya ce waya kunun rabbu, sannan kalmar rabbu tana kasancewa al-musliha, mai gyarawa. An gane al-muslih wanda yake gyara abu, akan ce masa rabbu. Sai ce min qaulihim, daga faɗin su da suke a larabci, sai su ce qad rabbar rajulu shay'a yarubbuhu rabban. Qad rabbar rajulu shay'a yarubbuhu rabban, cewa shi wannan mutumi ya gyara abin, yana gyara shi, ya gyara shi. Sai ce wa shay'u marbubun, shi kuma wannan abin da aka gyara sai a ce masa marbub. Kaga ismul maf'ul kenan. Sai ce iza aslahahu, idan ya gyara wannan abin. Hakan nan Ibn Faris, hakan nan Ibn Faris a cikin Maqayisul Lugha ga abin da yake cewa dangane da kalmar rabbu, ya ce ar-ra'u wal ba'u Yace da ra'un ɗin nan da ka ganta da kuma ba'un ɗin nan da ka ganta, ya ce yadullu ala usulin, yana nuni ne kan wa'ansu usul zai kawo ma. Sai ce fal awwal, na farko, islahu shay'i wal qiyamu alaihi. Islahu shay'i wal qiyamu alaihi, gyara wani abu da tsayuwa akan abin. Kaga rabbu kenan, wannan asuli kenan na ɗaya. Sai ce farrabbu, da haka abin da ake nufi da arrabbu, sai ce almaliku, mamallaki kenan, wal khaliqu, mahalicci kenan. Kaga tauhidin rububiyya min rabb. Kuma a can gashi Abdullahi dan Abbas da Ata da Mujahid cikin tafsirin Sufi Imamu Suyuti mun nuna gurin abin da shi ya ce fa haza imanuhum ma'a shirki ibadatihim ghayrahu. Haka Abdullahi dan Abbas shi ma ya faɗi, salhum man khalaqahum man khalaqa as-samawati wal arda fasayaquluna Allah. Yace kuma imani ne, ya ce imanin su kenan su kafirai. To kaga kalmar rabbu ma'anarta shine al-maliku, al-khaliqu, mamallaki, mahalicci, wasahibu, ma'abuci. Yace war rabbu, hakan nan Ibnu Faris ya ci gaba da bayani, ya ce war rabbu, ma'anar kalmar rabbu al-muslihu lishay'i, mai gyara wani abu akan ce masa rabbu. Sai ce wallahu jalla sana'uhu ar-rabbu, Allah shine rabbu, li'annahu, saboda shi Allah din muslihun ahwala khalqihi, shi Allah din yana gyara yanayi na halittarsa shi Allah. Da haka shine rabbu. Kaga gyarawa na wannan yanayin ai aiki ne, shine ai tauhidullahi bi af'alihi, shine ifradullahi bi af'alihi. Saboda shi Allah shine yake gyarawa, shi yake halitta, shi yake tsarawa, rabbu kenan. Haba baba, haba baba mai bishira, Allah ya saka gane baba mai bishira. Ba wani sabon abu ba ne, za dai mu nuna mana kafircin cikin littattafan ɗariƙa. Wannan dai kaga jama'a suna ganewa, ana fito da shi filla filla, baba mai bushira. Hakan nan Imam Raghib ga abin da yake cewa. Wannan ka duba cikin tafsiri na al-Imam al-Baydawi, tsaya ka ji tafsirin, tsaya ka ji abin da Imam Raghib yake faɗi dangane da kalmar Rabbu, baba mai bushira. Sai ya ce ar-rabbu fil asli, ya ce rabbu, ar-rabbu a asali, ya ce at-tarbiyatu, tarbiyya. Yace wa huwa insha'u shay'i halan fa halan ila haddi tamami. An gane? Ku ɗan yi haƙuri, na ɗan yi tsallake. Wancan maganar Ibn Faris ne, nan kuma an gane, wannan kuma a cikin mufradat an gane wannan magana Imam Raghib kenan. Abin da yake faɗi a cikin al-mufradat gashi shi ma shine yanzu nake karantowa. Imam Raghib ya ce ar-rabbu fil asli, ya ce rabbu, ar-rabbu a asali at-tarbiyatu, tarbiya kenan. Sai ya ce wa huwa insha'u shay'i, shine kirkirar abu, kagar abu, halan fa halan, yanayi zuwa wani yanayin, ila haddi tamami, zuwa iyakar cikar wannan abu, zuwa haddin cikar wannan abu. Hakan nan Imam al-Baydawi a cikin tafsir al-Baydawi shine yanzu zan karanto.
Haka shi ma ya ce ar-rabbu fil asli, shi ma ya ce rabbu a asli, ya ce masdarun, masdar ne bi ma'anar tarbiyyati, da ma'anar tarbiyya. Sai ya ce wahiya, ita kuma tarbiyya gashi ita ce tablighu shay'i ila kamalihi shay'an fa shay'an, shine kai abu zuwa cikarsa kaɗan kaɗan da kaɗan da kaɗan, duk tun daga haifarka duk aikin rabbu ne, zuwa rarrafanka duk aikin rabbu ne, zuwa fara tafiyarka duk aikin rabbu ne, zuwa yanzu yanda ka zama dattijo duk aikin rabbu ne, shi kaɗai rabbu kenan. Haka Abu Hayyan, an gane Abu Hayyan shi ma gashi, tafsiru Abi Hayyan shi ma gashi. Abu Hayyan ga abin da ya ce, shi ma ya ce ar-rabbu, idan an ce ar-rabbu ga abin da ake nufi shine as-sayyidu, shugaba, wal maliku, mamallaki, was-sabitu, wanda yake tabbatar da abu, an gane ko tabbatacce, an gane, was-sabitu wal ma'budu, sa'annan kuma abun bauta shine rabbu, wal muslihu, mai gyarawa shine rabbu. Yace wa zada ba'duhum, shashin su kuma ya ƙara bi ma'anar sahib, da cewa ma'anar sahib ma'abuci rabbu, wa ba'duhum, shashin su kuma bi ma'anar khaliqi, bi ma'anar khaliqi, da ma'anar mahalicci, da ma'anar mahalicci. Shine tauhidin rububiyya din. Tauhidin rububiyya din ifradullahi bi af'alihi, wanda mushrikai ai sun kadaita Allah, ko ba haka ba? Baba mai bushra da Allah, wani kafiri ne bai yadda Allah ne ya halicce shi ba a zamanin manzon Allah? Baba mai bushra, mu karatun mu bai kai ba, in akwai ga ya mana, akwai kafirin da bai yadda Allah ne ya halicce shi ba, kuma Allah din shi kadai ya halicce shi? Akwai kafirin da bai yadda da wannan ba? Inda akwai, baba mai bushra, ai ga alqur'ani, sai a kawo mana wani kafiri ne bai yadda Allah ne ya halicce shi ba. Ai hatta fir'auna ma da ya ce ana rabbukumul a'la, shi karan kansa bisa girman kai ya faɗa ka, kuma ya tabbatar da akwai rabbu ɗin ma shi ma a duk da haka, kuma ƙarya yake, ya san akwai rabbin ai. Haba baba mai bushira, da Allah shin kafirai ba su yadda Allah shi yayi su ba? Baba mai bushira, in ba su yadda, saboda ai tauhidin rububiyya shine dai ifradullahi bi af'alihi. Kuma gashi nan zancen sahabbai mun karanto. Abdullahi dan Abbas yana cewa in zaka tambaye su man khalaqahum, man khalaqa samawati wal arda, fa yaquluna Allah, za su ce Allah ne. Sai ya ce fa haza imanuhum, wannan imanin su kenan, fa haza tauhiduhum kenan, wannan shine tauhidin su. Sa'annan wa'annan tauhidan wallahi duk wanda bai hada su ba ba musulmi ba ne, sai ka hada su karkaf sannan ka zamanto musulmi. Amma baba mai bushira, in ka ce ai ba haka ba, shine mu koma tauhidul asma wa sifat. Da Allah, wanda ya kamanta Allah da wani bawa kafiri ne ko musulmi? Baba mai bushira, ba ma amsa. Idan wani ya ɗau wata siffa ta Allah sai ya ce wannan siffa ta Allah ɗin kamar ta bayi ce, bai kaɗaita Allah fi sifatihi ba, wannan musulmi ne ko kafiri? Ba mu amsa baba mai bushira, ba mu amsa, musulmi ne ko kafiri? A ba mu amsa. In kafiri ne sai mu ce to ashe kenan mutum baya zamantowa musulmi sai ya yadda Allah shi kaɗai ne cikin siffarsa, sai ya yadda Allah shi kaɗai ne cikin sunansa. Babu wani wanda yake da suna irin na Allah, irin na Allah babu. Babu wani wanda yake da sifa irin ta Allah, babu.
Allah shi kadai ne, wahdahu la sharika lahu fi asma'ihi wa fi sifatihi, wahdahu la sharika lahu kenan. Shi kadai ne, sai ka yadda da wannan. In kuma ba haka ba, in mutum ya ce to shi da Allah a sifa ɗaya ne da Allah a wajen Baba Mai Bushira, kafiri ne ko musulmi? In ya ce kafiri ne, sai mu ce to ashe kenan mutum baya zamantowa musulmi sai ya yadda Allah shi kadai ne cikin siffarsa. Inda zai kamanta Allah da bayi, ya kafirta ai. To kaga tauhidin kenan, Allah nasa ne shi kadai. Shi yasa nace irin karatun su Baba Mai Bushira karatun rikitar da jahilai yayi. Amma duk jahilin da ya ji wannan bayanin da na yi, wallahi dole ya yadda, dole ya gamsu. Sannan mu koma tauhidul uluhiyya, ifradullahi bil ibadati, ta Allah da bauta. Da Allah wanda ya haɗa Allah da wani cikin bauta, yana bautata wani, Baba Mai Bushira, kafiri ne ko musulmi? Na tabbata Baba Mai Bushira zai ce ai wanda yake bautata wani Allah kafiri ne. Ashe kenan sai mutum ya kaɗaita Allah shi kaɗai cikin bauta sannan ya zamanto musulmi. To tauhidul uluhiyya kenan. Kuma kada wai ka ringa duba da wayannan alfaz din fa, Baba Mai Bushira, kun koya mana karatu. Al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz, al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz. La mushahata fil istila. Duk ku da kuke cewa ma ibaratuna shatta wa ma'anaka wahidun kullun ila zakal kamali yushiru, haka ba kuke cewa ku ibaratuna shatta wa ma'anaka wahidun fa kullun ila zakal kamali yushiru, haka ba kuke cewa. La mushahata fil istila, al'ibratu bil haqa'iq la bil alfaz, al'ibratu bil haqa'iq la bil musammayat, al asma'u la tu'allal. Duk wayannan alfaz din ba su mai haƙiƙanin abin, shine ilimi. Shine ilimi. In mai shi ce farillan alwala guda bakwai ne, to ilimi cewa zai iya akai kasan bakwai ne, ina ne ka gani? Jahili ne zai ce kawo ayar da ta ce guda bakwai ne, ko kawo hadisin da manzon Allah ya ce guda bakwai ne. Kamar yadda in ka ce alƙur'ani izifi 60 ne, to abin da za a yi sai a lissafa a gani. Jahili sai ce ina ne Allah ya ce Qur'ani izifi 60 ne? Jahili kenan. Ina ne Allah ya ce Alƙur'ani izifi 60 ne? Jahili kenan. Ina ne manzo Allah ya ce Alƙur'ani izifi 60 ne? Wannan yaren jahilai ne. Yaren jahilai ne wannan. Amma yaren masu karatu, in ka ce ai abu kaza guda kaza ne, dubawa ake. Ai ba cewa kai a'a daga wani waje ka ɗebo su ba, a'a cikin alƙur'anin da hadisi suna nan. Ai ba wai sabon abu ba ne, ai ba bid'a ba ne. Bid'a shine ka kawo wani abu da yake wajen musulunci ka sa shi cikin musulunci bayan musuluncin ya cika, bid'a kenan. Amma wannan fa a ciki yake, kawai lissafawa akai aka ce a ƙwaya kaza ne. Yanzu dan Allah Baba Mai Bushira, tunda na ga kuna yin kwatance kwatance, da Allah yanzu Baba Mai Bushira, leda nan aka bani, da aka ban wannan ledar Baba Mai Bushira, sai aka sa wa'annan abubuwan guda biyu. Baba Mai Bushira, sai mun yi dalla dalla. Wani ne ya ban wannan ledar, kawai ya bani haka, sai ya sa wa'annan abubuwan guda biyu da ya sa a ciki. Shi bai ce mun guda biyu ba ne, ya bani ne kawai. Sai ni da na duba haka sai na ga guda biyu ne. Da Allah wani sabon abu na kawo Baba Mai Bushira? Baba Mai Bushira, ni ɗin nan ni na zo da wannan abun ko kuma a'a wanda ya bani ne ya zo da shi? Baba Mai Bushira, na tabbata Baba Mai Bushira cewa zai wanda ya bani ne ya zo da shi. Ni kawai abin da na yi dubawa na yi sai na ga guda biyu ne. Baba Mai Bushira, abin da na yi kawai kenan. Da aka ba bid'a ne ba, ba zuwa ne da wani abu na sa a cikin musulunci bayan ya cika ba. Baba Mai Bushira, Alƙur'ani aka duba sai aka ga kaza kaza ne, hadisi aka duba sai aka ga kaza kaza ne. Kai ma kana da dama in ka ga dama ka duba. Shi yasa ma nace hatta waɗanda suke magana akan anwa'ut tauhid din ma akwai masu cewa nau'i biyu ne.
Akwai masu cewa nau'i uku ne. Kawai abin da da zai tabbatar a ilmance a duba a gani. Kuma gashi sahabbai suna tabbatarwa, mushrikai kafirai ga imaninsu. Kai kuma ka ce ƙarya ne. Yanzu sahabbai za mu gazgata ko kai baba mai bushira? Na tabbata za ka ce sahabbai. Akwai littattafai da na tanada da yawa, amma saboda baba mai bushira ba za ka zo haka ba. Dole baba mai bushira ba za ka zo haka ba gaskiya. Tsaya in dan baka alakora gaskiya. Baba mai bushira ba za ka zo haka ba gaskiya ka koma. A wallahi baba mai bushira ba za ka zo haka ba ka koma. Tsaya mu nuna ma tauhidin kafirci. Tauhidin kafirci baba mai bushira dole mu nuna ma shi. Dole mu nuna ma tauhidin kafircin. Wannan ne ba na kafirci ba ne kuma ba wani abu aka kawo ba. Amma dai baban mai gaskiya baba mai bushira ba za ka tafi haka kawai ba. A'a ina baba mai bushira dole sai mun nuna ma tauhidin kafirci sannan ka tafi. Jama'a tsaya ku ga tauhidin kafirci to. Tsaya ku ga wannan shine ainihin tauhidin kafirci. Kaga dai wannan ba wanda zai ce ai kafirci ne, ai gashi nan a cikin littattafai, gashi nan sahabbai sun faɗi. To tsaya nan mu nuna wanda ya karkasa tauhidin, wanda kuma ɗaya za mu nuna ku gani kafirci ne tsantsa wallahi, ya ce kuma tauhidin ne. To irin wannan ya kamata baba mai bushira kai faɗa da shi. Irin wannan ne ya kamata kai faɗa da shi baba mai bushira. Shine tauhidin sufaye wanda suka ce su yana tabbata ne a yayin fana'i. Su sai sun yi fana'i. La mawjuda illa Allah, tauhidin su kenan. Kai din ba Allah, kai din an gane in kai magana in zagi kai ma Allah ne yayi. Yau to wannan tauhidin wanda suka kakkasa, musamman Shehu Ibrahim ai yayi bayani baba mai bushira, tsaya kaga tauhidin kafirci. Ya tsaya kaga wanda ya karkasa abu ta hanyar kafirci. Amma wannan ai ba wani abu aka kawo ba. Ba wani abu aka kawo wannan. Tsaya gashi cikin wannan littafin na Shehu Ibrahim Inyass, Kashiful Ilbas am Faidatul Khatim Abil Abbasi, cikin faslun fi anna qawl al muridi alfani fi hali sukurihi wa ghaibati ra'aytu Allah wa ma ra'aytu illa Allah. Tsaya ka gani shi abin da ya to wannan ne abin tuhuma baba mai bushira. Gashi cikin littafin Shehu Ibrahim. Ai baba mai bushira ba ka zo kawai shikenan ka tafi ba. Cikin shafi na 257 ga abin da yake cewa. Shehu Ibrahim yake cewa, ya ce walit tauhidi thalathu maratib, ya ce tauhidi yana da matakai guda uku. Tauhidul mubtadi'i ne, ya ce akwai tauhidin yan primary. Baba mai bushira la ilaha illallah, Shehu Ibrahim ya ce ta yan primary ce. Ta yan primary ce wayanda suka fara yan ajin farko. La ilaha illallah fa afdalu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illallah dinna wa'adahu la sharika la ilaha illallah ɗin nan. Shehu Ibrahim ya ce wannan tauhidul mubtadi'ina tauhidi ne na yan primary, shine la ilaha illallah. Yace wa tauhidul mutawassitina, akwai tauhidi na yan junior secondary, la ilaha illa anta. Sai ya ce li'annahu, saboda su din wani suke gani fa su ce masa Allah ne. Yace li'annahu, saboda su din fi maqami shuhudi, fi maqami shuhud, suna matsayi ne na shuhudin ganin Allah, gashi suna ganin sa a jikinka. Fa muqtadawul khitab, da haka abin da zai hukunta shine magana suke da Allah din, la ilaha illa anta din. Sai ce wa ammal kummalu, amma kummalu cikakku, ya ce fa yasma'una tauhida, su suna jin tauhidi ne minal muwahhadi, daga Allah din. Wa huwa la ilaha illa ana. Shine zaka ji Shehu Ibrahim ya ce ka ji mutum yana shi Allah ne, sai kai zaton cewa a'a yana da'awar uluhiyya ne, a'a Allah ne yake magana a harshensa. Shi yasa ya ce wa ammal kummalu, amma kummalu fa yasma'una tauhida, suna jin tauhidi ne su minal muwahhadi, daga abin kadaitawar Allah kenan.
Wa huwa la ilaha illa ana. Sai ce li'annahum, saboda su ɗin fi maqamil fana'il kulli, suna matsayi na fana'i na duka, sun ƙare. La yasduru minhum shay'un aslan, asali ma ba abin da ya gangaro daga gare su, ba abin da ke gangarowa daga gare su. In suka ce Allah ne, to ba su suka faɗi ba, Allah ne ya faɗi. To ni na rasa yanda aka yi ma su baba mai wannan su Shehu Ibrahim har suka san cewa akan iya jin zancen Allah a tafiyarsu har da sauti, ka ji mutum yana da fitar da huruf, a ce kuma Allah ne yake fitarwa. Ko da kuka ce ai zancen Allah kaza kaza kaza, amma yanzu ni na rasa yanda za a yi wani ƙato kawai ya ce la ilaha illa ana, ya ce shi Allah ne, kawai a ce a'a ai ba shi yayi magana ba, Allah ne yayi. Haka fa wannan to ya kamata ka yaƙa baba mai bushira. Wannan ya kamata ka yaƙa baba mai bushira. Kaga dai tauhidi kala uku ne. Akwai tauhidi na 'yan ajin farko, shine la ilaha illa shine la ilaha illa Allah. Kai, la ilaha illa Allah fa. Akwai tauhidi na 'yan junior secondary school, la ilaha illa anta, kaga wani kana kai Allah ne. Akwai tauhidi kuma na kummalu, su suna jin tauhidi ne minal muwahhad, shine la ilaha illa ana, kaji mutum yana cewa shi Allah ne. To gashi Shehu Ibrahim ya ƙara bayyanawa a nan baba mai bushira, wannan zaka yaƙa cikin Jawahirin Rasail, gashi juz'i na 2, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa. Yake cewa wa idza wasala sayra, in mutum ya ci gaba da tafiya ya dora hatta fani fi zati, har ya ƙare cikin zatin Allah, la yajidu dhikru, la yajidu dhikra, afwan, maf'ulun bihi ne, la yajidu dhikra, baya samun zikiri illa la ilaha illa ana, face la ilaha illa ana. Yace la ilaha illa ana aidan, ita ma dai la ilaha illa ana aidan, shi ma wannan zikirin warada fil qur'ani, ya zo cikin alqur'ani. Sai ce wal insanu, shi mutum gharibun alaihi, baƙon abu ne gare shi, an yasma'a akhahu, yaji dan uwansa ya ƙulu yana cewa la ilaha illa ana, yaji dan uwansa yana shi Allah ne. Shehu Ibrahim ya ce ya zunnu, shi mai shi zai yi zaton anna hadal insana, cewa wannan mutumi da yake cewa shi Allah ne, yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi, yana da awar uluhiyya ne. Kaga uluhiyya a nan ko uluhiyya ma a cikin littattafanku tauhidul uluhiyya, to yadda'i al-uluhiyyata li nafsihi, inji Shehu Ibrahim, yana da awar uluhiyya ne ga kansa. In ka ji dan uwanka yana shi Allah ne, ya ce inna ma nataqal haqqu ala lisanihi faqat, kawai Allah ne yayi magana akan harshen sa. Wa huwa yasma'u nutqa, shi ma magana yake ji, kama tasma'uhu minhu, kamar yadda kake jin magana daga gare shi, shi ma jin ta yake. Walaysa huwa almutakallim, ba shine wannan da yake yin magana ba fa. Wallahu almutakallimu li Musa bilisani shajarati, Allah ne mai yin magana fa ga Annabi Musa da harshen bishiya, innani ana Allahu, wai bishiyar ta ringa ita ce Allah ce. Shi yasa zaka ji wani dan uwanka yana shi Allah ne, sai ce in kana yaqdiru, in har ya kasance shi yana da iko Allah an yantiqa, yayi magana bilisani shajarati, da harshen bishiya, ta qulu, bishiyar ta ringa cewa innani ana Allahu, ta ce ni ce Allah. Fa huwa qadirun, to shi mai iko ne, ko ina bishiya ta ce ita ce Allah, oho. Ala an yantika, akan yayi magana bilisani adamiyyin, da harshe na mutum, annani ana Allahu, kaji mutum yana cewa shi Allah ne. To wannan ne ya kamata ka yaƙa. Mutum yana shi Allah ne, to wannan ya kamata ka yaƙa. Mu ƙara komawa, ya ƙara fito da shi sosai kuwa. Eh, wannan ne kafirci baba mai bushira. Gashi nan cikin Firiya da Tafsir, shi ya kamata ka yaƙa. Amma wancan gashi mun nuna ma cikin littattafan ku na sufaye, sahabbai suna faɗi, kafirai ga imanin su. To gashi cikin dai wannan littafin dai Fi Riyadut Tafsir na Shehu Ibrahim, cikin mujalladi na farko, shafi na 222, ga abin da yake cewa.
Ga abin da yake cewa, mu koma daga nan. Ga abin da yake cewa shi gogon shafi na 221, ga abin da Shehu Ibrahim yake cewa. Bayan ya kawo ya ce gashi ma daga nan ya ƙara cewa at-tauhidu a ala salasi maratib, tauhidi yana kan matakai uku ne. Lahu qishrun, yana da ɓawo, walahu lubbun, yana da ɗan ciki, wa lubbu shi ɗan cikin shi ma lahu lubbun aidan, yana da wani ɗan cikin shi ma ƙwaya kenan, shine lubbun lubbi, ɗan cikin ciki, ƙwaya ƙwaya kenan. Yace huwa zaitunu, shi wannan ƙwaya ƙwaya shine zaitun, allazi yakhruju min al-lubbi, wanda yake fita daga ƙwaya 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 kenan. Sai Shehu Ibrahim ya ce tauhidul ammati, akwai tauhidin gama gari, la ilaha illallah, wai ita ce ta gama gari. Kaga wannan ya kamata ka yaƙa baba mai bishira, tauhidi na gama gari common kenan, la ilaha illa huwa. Sai ce li'annahum, saboda su ghaibuna anil haqqi tabaraka wa ta'ala, masu rafkana ne ga barin Allah tabaraka wa ta'ala. Yace wa tauhidul khassati, akwai tauhidul khassa, la ilaha illa anta. Yace li'annahum hadiruna ma Allah Tabaraka wa ta'ala, hadha huwa al-lubb. Yace wa tauhidu khassatil khassati, ya ce an yafnau an anfusihim, si fana'i gabarin kawukansu, fa yasma'u at-tauhid, sai su ji tauhidi min al-muwahhad, daga shi Allah din, la ilaha illa ana. Yace haza, wannan da ya ce la ilaha illa ana, ya ce shi Allah ne, inji Shehu Ibrahim. Yace lam yatakallam, ya ce bai yi magana ba duk da ya ce shi Allah ne. Yace inna ma kharaja at-tauhid minhu, tauhidin ne ya fito daga gare shi, sifika ya zama ta Allah, amma Allah ne. Sai ce na taqal haqqu, kaji Allah ne yayi magana ala lisanihi, shi sifika ne na Allah. Kamar yadda zaka riƙe sifika kai magana, ai ba sifika ce taimako kai ne ai kake, to haka Allah ke wa bayinsa, inji Shehu Ibrahim. Mutum ya ce shi Allah ne, amma shi ɗin sifika ya zama na Allah. Eh, amplifier ne na Allah. Na taqal haqqu ala lisani, ya ce kama na taqa ala lisani shajarati fi haqqi Musa. Wai kamar yanda Allah ɗin yayi magana a harshen bishiya cikin haƙƙin Annabi Musa, ya ce Musa ata shajaratan, wai Musa, Annabi Musa wai ya je gindin wata bishiya ne, faqalat, kaji, innani ana Allah, wai bishiyar wai tace ni ce Allah. Sai ce in kana alhaqqu yantiqu ala lisani shajaratin, in har Allah zai yi magana akan harshen wata bishiya, fa an yantiqa, to Allah din yayi magana ala lisani bani adama aula, akan harshen annaba, akan harshen ɗan adam, to shi ya fi cancanta ma, tunda ai zai magana akan harshen bishiya. Shehu Ibrahim ya ce wa ma'ana la ilaha illallah inda al'amma, ma'anar la ilaha illallah a wajen gama gari, la ma'budu bi haqqin siwa Allah, shine ma'anarta. Yace wa ma'ana la ilaha illallah inda al-muridina, a wajen muridai ma'anar la ilaha illallah la maqsuda bi haqqin siwa Allah, li'annahum, saboda su din qasadu al-hadarata, ya ce sun nufaci halara ne. Sai ce idza sadaqu, in sun yi gaskiya, fi annahum la yaqsuduna ghayra al-hadarati, banda halara ba abin da suke nufi, fahum la maqsuda indahum illa Allah. To gashi wa tauhidul wasilina, tauhidin waɗanda suka yi wusuli, suka yi tarbiya, suka yi wusuli, ma'ana la ilaha illallah indahu, ma'anan la ilaha illallah a wajensu la mawjuda bi haqqin siwa Allah, babu samamme in ba Allah ba a wajensu. In suka yi magana Allah ne yayi, in suka yi zagi Allah ne yayi, duk da abin da suke Allah ne a wannan lokacin. Yace hum yaquluna, su din suna cewa la, ba komai, ba kai, babu ni, ba kowa, suna cewa illallah, sai Allah. Ba kai ba ni, in aka yi zagi, in aka yi cin mutunci, kowace tsiya aka yi, ba kai kai ba, ba ni ne ba, suka ce Allah ne yayi. Haka suka ce duk abin da kaga an yi Allah ne. In mutum ya ce shi Allah ne, ba shi ya ce ba, Allah ne ya faɗi. To baba mai bishira, shi yasa na ce ba za ka tafi haka kawai, ai ka zo ka tafi a haka ba, tsaya kuma in sa wannan ɗin kira.
Allah ya shirye Baba Mai Bushira. Allah ya sa Baba Mai Bushira ya gane. Gaskiya Malam Lawan ya rikita su Baba Mai Bushira. Wala Malam Lawan ya rikita su. A kai Malam Lawan bala'i ne kai. Wallahi ya rikita su Baba Mai Bushira. Yawo suke wajen maulidi suna ta abubuwa. Eh, Baba Mai Bushira. Eh, yawo suke wajen maulidi. Malam Lawan wallahi ya rikita su. Ga nan ba waya nan. To shi yasa wannan shine karatun da muka yi. Shi yasa abu ne gashi hatta sufaye ma suna tabbatarwa, sahabbai suna cewa gashi imanin mushrikai shine Allah ne ya halicce su. Da Allah ka yadda Allah shi kadai ya halicce ka ba tauhidi ba ne Baba Mai Bushira. Wallahi tauhidi ne. Tunda ba kai masa shirka gurin aiki da yayi na bautarka ba. Ka yadda Allah shi kadai ke kashewa. Tauhidin kenan. Ai tauhidin fa ba wani wannan wani abu ba ne kawai, tabbatar da abu ya zamanto guda ɗaya fa kawai shine tauhidin fa. Allah ya kyauta. Gashi ni na gama na sa number waya. Eh, na sa number waya. Shi yasa abin da nace kenan lalle Baba Mai Bushira. Eh, Baba Mai Bushira. Wallahi duk Malam Lawan ne ya gigita su. Wallahi sun mata, wallahi Malam Lawan ne ya gigita su. Shi fa tunda fa yi wannan zaman kawai shi ya kama harkokinsa. Shi ya kama harkokinsa tunda ya zauna. Wannan ya nuna shi bai ji jiki ba. Amma tunda kuka fito daga wannan zaman kuke ta wancan ya ce kaza, wancan ya ce kaza, wannan ya nuna cewa lalle Malam Lawan bai ji jiki ba. Waɗanda suka ji jikin suna bayyana kansu. To Allah ya kyauta. Na sa number waya fa har yanzu ba wanda ya kira fa, zan fa tashi fa. Zan fa tashi fa, kada na tashi kana ɗan ɗariƙa fa kai kira na. Zan fa tashi. Zan fa tashi fa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, an lafiya?
Alhamdulillah, ya gida, ya ibada.
Alhamdulillah Sheikh. Ya ƙoƙari, ya jiki kuma, ya kwana biyu.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
To masha Allah. Allah malam, wato lamarin musu ba wai Bushira abin yana bani mamaki.
Allah ko.
Yanzu wallahi malam, yanzu wato Baba Mai Bushira shi duk ƙoƙarin shi wannan abubuwan da ya zama da suka yi da malam, kamar yadda ka faɗa ka ce malam shi ya riga ma ya manta an yi abin, ya kama harkar shi. Eh, to amma su Babu Bushira wannan shine ke nuna cewa lalle sun ji jiki.
Gaskiya.
Kuma ai matsalar ba wai zaman mukabala aka yi ba, sun ce fa tambaye shi za su yi. Sun zaunar da shi ne su tambaye shi akan me yake nufi. To ku mutanen da kuka zo kuka zaunar da mutum ku tambaye shi me yake nufi akan abin da ya faɗa, ya zo yi muku bayanin abin da yake nufi, me ya naku kuma na jin haushi ku rinka fitowa kuna wa'insu maganganu akan aƙidinsa. Yanzu a cikin me ina ruwan shi da maganar wai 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 a raba tauhidi, wai ka karkasa tauhidi, ka ce wai wai har an ce ma wanda bai daba wai kafiri ne. Dan girman Allah ya faɗi wannan maganar malam. Wai ka ji wai kuma a gurin maulidi kake wannan magana. To idan ka ce wancan abin kirkira kuka yi, ku ba za ku kirkira aka yi ba za ku yadda ba, sahabbai bai san da shi ba, manzon Allah bai san da shi ba sallallahu alaihi wasallam, kowa bai san da shi ba sai yan wahabiyawa. To maulidin da kake wa ya san da shi? Kana gurin maulidi kana zagin abin da ya tabbata, kana wajen maulidi kana zagin abin da ya tabbata, ga ka dattijo baka riƙe girman ka ba, har ka zo ka tsoma kanka a cikin abin da ba za ka taɓa fita ba. Kullum in ka fito kai magana sai kana ƙara tona asirinka. Wannan ba shi da amfani. Ya kamata wallahi mutanen nan su haka ɗayan ma fa, haka ɗayan ma haka.
Babu kyau. Yanzu duk a cikin fa da aka yi zaman nan fa, idan ban da su biyun nan babu wanda yake magana akan abin. Kun matso, kun damu, kuna fitowa kuna maganganu har mutane wanda ba su karatu ba su gano cewa duk wai karatun da aka ce ake cewa kun yi ko kuna da shi, ashe duk ba haka bane. Kaga wannan tonon asiri ne. Wannan tonon asiri ne. Wallahi ya kamata ne sai su baba mai bushira wallahi su ja girman su, su yi shuru. Tunda abun nan an riga an zauna, ba a fito da wani result ba, kuna ta haka, kuna ta haka. Kuma yanzu da za a ce ku zo ku zauna da bawan Allah nan, gudu za ku yi. Gudu za su yi, babu wanda zai yi zauna da shi. Sau ballantana sun riga sun ga wannan abin da ya yi, wai fa wannan wai ya bi su ne fa a yadda suke so ba. Malam ya bi su a yadda suke so ne. A lokacin nan da ya yi wata ƴar turjiya, wallahi tallahi ba yadda za su yi da shi. Saboda yana suna tambaye shi, in ya ansa ya jefa musu wata tambayar, shi kenan an tashi a gurin. Da girmamawa da mutuntawa da komai ya karba abun nan, ya amsa abun nan. To shi kenan tun da ya tafi, kuma ku tafi ku bar abun. Ku daina tona kanku asiri.
Gaskiya dai.
Yanzu ka fito ka ce fa wanda ya san da wannan abun. Yanzu ka zo, yanzu malam ka zo ka yi wannan karatun, ka kawo tun daga kan sahabbai ma ashe akan haka suke. Da abu ya fito kuma a cikin littafin su. Akwai abin da ya kai wannan tonan asiri.
Gaskiya dai.
Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sa su fahimta.
Amin, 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 amin. Allah ya saka da wa alaikum.
Assalamu Amin malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam Sheikh.
Oke, ashe ai ban zaci, na zaci ba kai na ɗauka ba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To, ko wani ɗan uwa da na ga yayi kira. To, ina ganin tashi zan yi, amma na ga malam yayi kira. Na ga malam kaki sai yayi kira, za mu kiransa sai mu tashi. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na'am, ai akramaka Allah, kai kira ne shiri?
Na yi kiran shiri ne, ai na ga shirin ne.
Na'am.
Wallahi Allah ya saka maka da alkhairi.
Na'am malam.
Wato wannan karatun da mai bushira, ko na ce shirman da mai bushira ya yi, don wannan shirme ne. Wallahi shirme ne. Wannan shirman da ya yi na gani wallahi. To wato farko kamar yadda ka faɗa, wallahi abin a tausaya masa ne.
Gaskiya dai.
Kuma wani abu da zan kare ka da ilimi. Shi fa wannan mai bushira ɗin. Ya yi digiri a Islamic Studies. Ya yi Masters a Islamic Studies. Ya yi doctora a Islamic Studies. Yanzu yana kan matsayin profesa ne a Islamic Studies. Wallahi tallahi Mala Alkanawi yana kan matsayin profesa. Profesa a Islamic Studies. Dan ni ɗin nan lokacin da na yi digiri ya koya mana amma da turanci. Sai dai dama matsalar abin da ya sa zaka ga ba zai dinga gane karatun ba.
Wato da turanci dai ya karanta wa'annan abubuwa.
Okay.
Shi yasa ai illa ka karanci Islamic Studies da turanci, to sai ka ga wasu abubuwan ma ba za ka gane su ba. To kaga wannan kenan. Sannan kuma a karatunka na ji kana ambata cewa ai yana sane, ya san wannan karatun. Kai, wallahi Malam Alkanawi, ni dai abin da nake zata masa bai san karatun ba. Sabida idan ka ce ya sani kuma ya taki, kaga ya fi illa.
Ya fi illa gaskiya.
Ya fi illa. Idza kunta la tadri fatilka musibatun, wa idza kunta tadri fal musibatu a'zamu. Saboda haka idan bai sani ba kaga musiba ce. A ce abin nan, amma a ce ya sani kuma ya zo yana wannan barahasa, wallahi tallahi sai ga abin akwai matsala sosai. Wato akwai wani abu da yake faruwa, tana iya yiwuwa din ya sani amma son zuciya. Saboda abin da yasa zan faɗi haka, wallahi malam, wannan mutumin ban san baƙaƙiyayyarsa ga ahlus sunna ta kai wannan manzalin ba, sai a wannan zaman da aka yi na Malam Lawan. Sai a wannan zaman da aka yi. Shi yasa jiya akwai wani babban malami da ya bugo min waya akan matsalar shi wannan mai bushira. Ka san mun yi karatu a kansa kuma bai ji daɗin karatuttukan da muka yi ba. To ya je yana ta wani biye-biye, amma so muke wannan biye-biyen da yake yi Allah ya fito da abin fili. Tunda idan Allah ya fito da abin fili, to a sannan zai gane kuransa. Wato abin da yake faruwa shine
Ya kamar biye-biye.
Eh, ya akwai wani biye-biye da yake yi, insha Allah zan gaya maka in mun sauka. Wato idan abin ya fito fili, to wallahi insha Allah mu muna murna da wannan biye-biyen. Allah ko malam muna malam Alkanawi muna murna da wannan biye-biyen. Saboda abin da zai baka mamaki. Ɗazu wanda ya bugo min waya yake gaya min, sai da na gaya masa wata kalma ya ga girmanta. Na ce wallahi abin da na fahimta, malam mai bishira ɗin nan yanda ya ƙi malam Lawan akan zaman da aka yi. Billahi allazi la ilaha illallah, idan ya iya tura malam Lawan a kashe shi, wallahi zai iya. Idan da za a gaya mu a ce zai iya tankaɗe malam Lawan a kashe shi, wallahi zai iya. Wannan na gano wannan ne akan a cikin maganganunsa. Bayan da za a yi malam Alkanawi a zaman da aka yi, kowa ya gani yadda malam Lawan ya amsa dukkanin tambayoyin da aka yi masa. Jahili ma ya fahimta. Kuma amsa wadda malam Lawan ya yi, ya amsa musu duk abin da suka tambaya da ƙari. Babu wani abu guda ɗaya da suka tambaye shi ya amsa da magana ɗaya. Sai ya ce ga wannan littafin, ga wannan. Kaga an yi zama an gama ko? Me ya kai shi freedom ya je wannan maganganun da ya yi? Fi sabilillahi, me ya kai shi? Ya je freedom ya zauna yana ta maganganu cewa wai su ba amsa musu komai ba. Sannan kuma ya fito ya faɗa ya ce wai Malam Lawan ya amsa kuskurensa kuma ya ba wa al'ummar Kano haƙuri. Haka ya faɗa. To kaga a nan a wannan gabar malam, idan aka ce wasu daga cikin al'ummar Kano 'yan dariƙan nan me suke tuhuma Malam Lawan ne da shi Malam Alkanawi?
To gaskiya dai sun karkasu, su ma ba su ittifaki ba.
Amma dai galibin su me suke tuhumarsa ya zagi wa?
Ya zubi Allah, ƙarya suke shek ai wannan
suna a'a, ai so nake wani abu nake so na fitar.
Eh, suna cewa wai ya zagi annabi. Ya haka suke cewa.
To in suna tuhumarsa ya zagi annabi, sai ka fito ka zo gidan rediyo ka ce ya amsa laifinsa, kuskurensa, ya yadda ya zagi annabi kenan.
Kai.
Wallahi shine mafhum. In dai ka zo ka ce ya amsa laifinsa, to ya yadda ya zagi annabi kenan. To shin mutumin da ya zagi annabi akwai wani zancen ya tuba?
Ai kashe shi za a yi. To saboda haka shi yasa na ce maka maganar da ya faɗa mai haɗari ce, kamar yana miƙa wuyan Malam Lawan ne a yanka. Wallahi wannan magana abin da take nuna kenan. Wai ya ba wa mutanen Kano, to laifin me yayi da zai bada haƙuri? Yana daga cikin dalilin da yasa ai Malam Lawan ya fito daga baya. Daga baya ya fito yace laifin me ne wa mutane da zan bada haƙuri. A wajen bai bada, bai ce ya amsa laifinsa ba. Yo inda ya amsa laifinsa, me amfanin wannan dalilan da ya kawo musu?
Gaskiya
ba su da amfani. Ba su da amfani. To amma mutumin nan ya zo ya rufe idansa ya faɗi wannan maganar. Bayan ya yi a Freedom Radio kwa ya ga bata isa ba, sai ya koma wani gidan rediyon ma ya kuma yi.
Sheikh, ni ina ganin wannan
Wai a ciki har yake cewa ba wanda ya isa, ba wani, mun duk za a tara malaman duniyar nan ba su isa su gamsar da mu ba. A Malam Alkanawi, in ba isa a gamsar da kowa, me amfanin zaman?
Kai, Allah ya kyauta.
An yi zaman ne fa dan Malam Lawan ya zo ya faɗi dalilansa. An yi zaman ne dan ya zo ya faɗi dalilansa. Amma ka ce wai ba su isa su gamsar da mu ba. Wai saboda mu abin da muka gani, wai abin da suka gani laifi ne, laifi ne. Dan Allah, wa ya ta faɗi wannan a musulunci? Abin da ka gani shine laifi, dan uwa. Abin da ka gani, ba abin da Allah ya ce ba, ba abin da manzon Allah ya ce ba. Allah yana cewa maktalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah. Me yasa ba ku kawo dalilai ba? Yazo yana cewa mu wai ai wayannan wai da ya kawo ba ƴan mazhaban Malikiya bane. In banda
Akan afwan.
wallahi In banda toshewar basira, malam, in ba toshewar basira ba, ko kuka tambaye wane ne magabacinka da ya irin wannan misalin? Kun ce mazhabin Malikiya? Ko ku ce mazhabin cewa waye magabacinka? Ya kawo muku ɗan shekara wanda ya mutu shekara 600 tun kafin a haifi Ibn Taymiya. Ya kawo muku shi, ya ce gashi magabaci ne Imamu Sakhawi. Sannan ya kawo Ibn al-Qayyim. Duk waɗanda suka yi irin ma usulubin da yi bayan a ka'ida ma ba wani dalili.
To amma malam, Su malaman zamanin su ma ba su ce za su kama su ba, su ce sun zagi manzon Allah.
irin wanda ya wannan. Waɗanne?
Su kamar Imamu Sakhawi ɗin, ko a zamanin su babu malama ne?
Haba malam, waye zai kama su?
Okay, Okay.
yi magana ta ilimi. Ai magana ta ilimi.
Okay, a zamanin su babu irin su. Shi ai malami.
Malam Alkanawi, Imamu Sakhawi bayan ya faɗa a littafi ma ya rubuta.
Eh, wacce ne kila babu irin su malam mai bushira a zamanin su.
A babu wannan, babu irin su, babu irin su. A ba dan a sannan ana magana ne ta ilimi, ba ana magana bane da in kana kin mutum, kana da adawa da mutum, ka take gaskiya. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma abin da zai baka mamaki malam, da ya je Freedom yayi bayan jawabinsa, da ya je Freedom yayi jawabinsa, sannan ya je ɗaya gidan rediyon yayi jawabinsa, kai ka ce majalisar shuran ne suka turo shi. Wallahi ba su suka turo shi ba malam. Kawai wai da aka takura shi, wai gani ne ana zagin malaman ɗariƙa a Kano.
Eh?
Haka wani yake gaya mun. Wai gani ana wai shi yasa ya zo ya kare su, kariya yake ba su. Haba malam, dan Allah ina irin wannan magana.
Allah ya kyauta.
Yanzu mutum irin wannan, kana profesa, kana malami, ka zo kana irin wannan magana. To yanzu ka kalli wannan mas'alar da ka ɗauko na tauhidin rububiyya. Yanzu dan Allah malami zai faɗi wannan magana da
Gaskiya dai.
Malami ya faɗi wannan magana ta ina?
Gaskiya dai abin da yi.
Wannan magana da magabata sun warwa. Ibn Abdul Barr ma yayi bayanin.
Kai, Allah ya kyauta.
Shi Ibn Abdul Barr ba karkasawa yayi ba. Ibn Abdul Barr yana bayani, in ya koro yace halitta kaza, yace wannan shine tauhidin rububiyya.
To Sheikh, To yanzu da Allah shek, ai na faɗi na ce to yanzu dan Allah, na ce yanzu dan Allah, ina ayar da ta ce Alƙur'ani izifi 60 ne? Ina hadisin da ya ce Ƙur'ani izifi 60 ne?
Kuma yana faɗa babu. Na aka ce farillan alwala guda bakwai ne, kawo hadisin. Babu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
At-tatabbu wal istiqra. Yanzu dan Allah a matsayinsa na profesa, yanzu ba zai iya fito da wani abu ba wanda ya gano a cikin Alkur'ani da hadisi, ya ce ga wani abu na gano kaza kaza ne. Malamai sun yi, ai shine ake cewa at-tatabbu wal istiqra. Wato shi yasa abin da yasa ka gane Malam Alkarawi, gane irin waɗannan abubuwan ko wanda ya karatu sosai zai gane su. Amma wanda ya shafa karatun Islamic studies, musamman inda turanci kai ka san abubuwa na musulunci duk da larabci aka rubuta, kaɗan ne ake fassarawa da turanci.
Gaskiya ne, kuma masu fassara wannan da turanci akan samu ma kusakurai gaskiya.
Akan samu kusakurai.
Gaskiya.
To saboda haka to dole in ya zo ko zai iya ya kasa, kaga a bayanansa in ka lura bai san ma'ana ar-rabbu ba. Allah bai wal a to abin da yasa wai gashi nan annaba suna cewa qala rabbana zalamna anfusana, rabbana zalamna.
Rabbana
kaga a ma'anar da yake bata anan bai san ma'anar da ake nufi da tauhidin rububiyya.
Fa gaskiya dai bai dai sani ba.
Yawa, inda ya sani ba zai zo ya dinga wannan barahasal ba.
Eh, ni ma na yadda bai sani ba gaskiya.
Kaga bai sani ba, inda ya sani ba zai zo ya dinga waɗannan abubuwan ba. Kuma ba komai bane yasa yake wannan abin da malamai suka yi shine malamai ake ce masa taqarrubul ilm, kusanto da ilimi. Kusanto da ilimi. Yanzu idan ka ce ka zauna a nan wajen Malam Alkanawi, a ce zai bugo waya, yaka ce masa to da Allah duk wata aya da ka sani a cikin Alkur'ani wacce ta yi magana akan tauhidi ya kawo maka, za ka ɗora ta a cikin waɗannan kashe-kashen guda uku. Wannan abu ne mai sauƙi ko ba mai sauƙi ba ne, Malam Alkanawi?
Eh, abu ne mai sauƙi.
To ka gani yanzu Ka gani wannan tauhidin guda uku da ka faɗa, aya ɗaya ma ta faɗe su.
Abu Ammar As-Salafi, na'am.
Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma fa'budu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samia.
Gaskiya ne.
Yanzu idan aka bashi wannan assignment din a matsayin sa na professor, aka ce fitan mana da ma yustafadu, abin da ake nufi, yi mana istinbadin hukuncin wannan aya. Ai babban abin da zaka shine ka fitar da tauhidin rububiyya, tauhidul uluhiyya, tauhidul asma'i was sifat. To amma kaga saboda kiyayya ga ahlus sunna da kuma wai so lalle lalle sai an nuna wai ahlus sunna akan bata miki. Haba mala. To wannan yana daga cikin abubuwan da ya yi na kurakurai gaskiya. Kawai dai abin da za mu yi masa, Allah ya shirye shi.
Yawwa, gaskiya.
Allah ya yafe masa abin da ya yi wa Malam Lawan. Dan magana ta gaskiya, abin da ya yi wa Malam Lawan wallahi ba ƙaramin rashin adalci masa ba.
Amma fa kama a gigice fa yake ba.
In kana neman rashin adalci na ƙarshe, to wallahi yayi wa Malam Lawan.
Eh, gaskiya akar maka Allah, kama a gigice.
A wannan hukuncin duk mutumin da zai liƙa min ya ce na zagi annabi, ya liƙa min, kuma kai ka zo kana supporting, kana yin maganganu na nuna cewa na amsa laifina bayan ban amsa ba, na kare jawabaina, amma ka zo kana cewa eh na amsa wannan laifin da na zagi annabi, wallahi ba ni da maƙiyin da ya fi ka a duniya. Wannan kaulan wahidan, wallahi ba ni da maƙiyin da ya fi ka a duniya. Ai ka san kamar mutanen da suke kallon mu su ce mana maƙiya annabi, muna da maƙiya kamar su?
Gaskiya babu.
Bala Alkarawi, yanda muke son annabi, ba ka da wani abu fa in ba tunanin abin da maganganun manzon Allah ba. Duk littattafan nan da suke bayan ka, duk maganganun manzon Allah ne a ciki.
Gaskiya dai.
Kuma su muke girmamawa, kuma su muke karewa, kuma su muke bincike a kansu. In karatunmu ne a kansu muke yi. Amma wani ya kalle ka ya ce maka makiyin annabi.
A wallahi sun san ba haka bane su ma. Kawai dai irin wannan dai na kawai suna ganin ba a shi.
To wannan din ma zaman da aka yi ko, wallahi shi ma ya san Malam Lawan duk wata tambaya da suka yi masa ya ba su amsa. Kawai dai mukabara ce da kuma kiyayya da kuma son dole sai an nuna cewa ahlus sunna ba su da wani dalili.
To Allah ya kyauta.
Da ya jawo musu suka kunyata malam a zaman nan, ka gane abu ɗaya ne. Malam Kanawi, abu ɗaya ne na sha faɗa. Lokacin da malam Lawan ya dinga baku, kun tambaye shi ya baku amsa. Inda kun tsaya akan amsar ba ku yi bita da kullu ba, da ba wanda zai kunyata a ciki. Amma abin da ya jawo bin diddigi, ya aka yi kaza, ya aka yi kaza, to shine sai Allah, sai kuma Allah ya daɗa kunyata su. Allah ya kiyaye.
Amin shek, amin shek, Allah ya saka da alkhairi.
Za mu yi magana an ka sauka insha Allah.
Okay, to ba insha Allah. Yana ganin ƴan uwa akwai wani mutum ɗaya wanda daga shi zan tashi. Wannan gwamnan wani gari ne? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gwamna ne ya kiran mu da kansa.
Ba dai gwamna ba.
Okay, to ai na ga wani hoto ne.
A'a, ba shi bane.
To. Na'am.
Sai dai hotonsa.
Okay, Allah sarki. Na'am.
To, wannan barka da wannan aiki da ake yi, ana ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin.
Abinda nake so dama na yi magana akai shine dangane da maganan da shi malamin da ya sauka ya yi. Tsakani da Allah, wato duk girman mutum kuma duk girman babban rigarsa, duk girman rawaninsa. Idan ya riƙe rashin gaskiya, sai ka gan shi kamar jariri.
Gaskiya ne.
Haka kuma duk ƙanƙancin shekarun mutum. Idan ya riƙe gaskiya, wallahi sai ka gan shi kamar ya fi shekara 90 a duniya.
Gaskiya ne.
Wannan kadiyar ta mallawan abin da ta bayar kenan. Wato idan da a ce manyan malamai da suka zuba a cikin shura, wallahi malam, inda a ce mallawan yana da wata mas'ala da bai ba a ilmance ya kawo ta a wannan gurin ba. Wallahi malam, Allah ma ba zai bar shekara kansa ba.
Masha Allah. Gaskiya.
Saboda duk wanda yake wajen masani ne, duk maganganun da ake yi sun sani. In ka ga mutum bai gamsu a wannan wajen ba, wallahi ba abin da ya hana shi gamsuwa illa son rai. Kuma mu abin da muke gani, kuma wanda shine hanyar da shi malam yadda ya sauka ya faɗa, mutane sun ga wannan abin, mutane sun yi alƙalanci kiran cewa mutane makiya annabi ne, makiya annabi ne. Su ɗinnan mutanen nan su ne kullum suke cewa matsalar su da izala shine izala tana kafirta su. Wanda a zahiri kafirta su da ake ba kufurin ba ne ake yi bi ta'ayin. Kafirtawa ake yi a faɗi wani aiki a ce wannan aikin kafirci ne, kuma a kawo dalili na alkur'ani da sunna cewa wannan aikin, amma haka kawai mutum saboda yana aikin ya tsargu.
Gaskiya ne.
Ya ce ana kafirta shi, to wai ka kira mutum da sunansa ma kake yin annabi ne, shin wannan kafirtawa ne ko ba kafirtawa ba ne?
Gaskiya ne.
Ai dai in ka fa kace wa mutum makiyin annabi, ka tabbatar masa da kiyayyar annabi, to automatically fa wannan mutumin ka kafirta shi.
A eh mana, kafiri ne.
Saboda kafiri ne, a to mun ba kafiri ba zai ki annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Wallahi summa tallahi. Kaga akwai ma kafiran ma fa da suka so shi ma.
To ka gani akwai amma haka kawai ka lazumta wa mutum. Kuma magana ta ƙarshe da zan yi akan wannan magana ta mallawan, wai wannan abun akwai ilzami a cikin sa fa.
A daman
ilzamin nan shine, mala alkawani, kai ne fa ka faɗi magana. Aka ce kaza kake nufi, kace a'a ba kaza nake nufi ba. Aka kira ka aka tambaye ka aka ce me kake nufi, kace kaza nake nufi, sai aka ce ƙarya kake, ba kaza kake nufi ba. To da wanda ya faɗi magana da wanda ya saurari magana, waye zai ce ga abin da yake nufi a yarda da shi?
Wanda shi ya faɗe ta.
Wanda shi ya faɗe ta. In ko ba a yi haka ba to ilzami ne wannan ababin aƙida. Shi yasa ma ko malaman fiqihu da suke gadara da fiqihu, ai malaman fiqihu ba su yarda ba. Yanzu mace ce tace wa mijinta sake ni, sai ya ce ki je gidanku. Idan aka zo za a yi maganarsa cewa za a yi kalmar da kake ta je gidansu, me kake nufi?
Gaskiya ne.
Idan ya ce yawa, idan ya ce ta ce min ne in sake ta, sai na ce mata ta je gidansu, shikenan ai na sake ta, ba shine ba abin da take buƙata ba kenan, to na yi mata, kaga ya tabbata shika. Amma idan ya ce a'a ta gaya min ne sai na ce ki je gidanku domin in hankalin ta kwanta wala Allah za ta sake sabon tunani. To yanzu sai alƙali ya ce wannan dole ya saki matarsa.
Kai.
Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Malam, wannan shine tsantsan san rai wanda duk abin da ka ɗaura akai wallahi babu san ran da ya wuce wannan abin.
Gaskiya ne.
Kuma wallahi Allah ya nuna cewa inda a ce abin da suke kai gaskiya ne, mallawan ba wani zaɓaɓɓe ba ne a cikin ahlus sunna, da ahlus sunna ba za su iya masa ca idan ya faɗi wata magana ta saba shari'a ba.
Wallahi ma kana ji, su karan kansu sun sani san zuciya ne. Eh, san zuciya ne wallahi.
Amma da aka yi magana akan wa yake da suna akan Malam Karmawi, ba nan da nan suka zo suka dinga cewa wani wai a hakika ne kaza, a wane ne a zahiri kaza ba, suka dinga mai tawili. Ga wanda yayi tashbihi direct, ga wanda yayi tashbihi direct, kana ɗaukan mutumin da ya kore kana saka shi a babin tashbihi.
To Allah ya kyauta, Allah ya shirye su.
Allah ya kyauta, Allah ya saka da alkhairi. Wannan wayarwa mutane da kai da ake yi akan wannan matsaloli, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin. Mun gode.
Jazakumullahu khair.
Amin. Assalamu alaikum. To ina ganin zan tashi, 'yan uwa. Ga wani ɗan uwa nan ya turo min ya ce, wani ɗan uwa ya turo min ya ce daga Kandahar yake, Malam Nasiru Ibrahim Abdulmajid. Ni ma yau na je Rijiyar Lemu, na je, amma ban ƙarasa Kandahar ba gaskiya. Amma layin tsohon gidansu Dr. Sani, ainihin gidansu inda suka fara zama, to wannan layin muka shiga, ɗan ciki muka je. Na je wajen wani abokina, na je na ga markas ɗinsa da yake ginawa. Ya ce kai dai mutumin kawai ne. To ka bugo waya mana sai mu ji Yahaya Adamu. Yaya Adamu, ka bugo waya in kana da karatu, in baka da ilimi kuma zauna kai ta zagi na a comment, Allah ya yafe ma. Amma dai ba za mu bar ku ku cutar da al'umma ba, ku ɓata musu addini. Dole ne. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa.